Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Soko Zumunci, kashi na 17. Ko da Rasulan ya fita, bai zarce ko ina ba sai gidan sa Abdul abokin shi. Suna fitowa suka wuce kasuwa. Ludaka ya fara yi babu ji ba gani, ɗiba yake kamar Allah ya koshi. Fitar da kuɗi yake yi kamar kuɗin cizon sa suke. Shi kansa Abdul riƙe haɓaya yana kallon Rasulan. Bai ƙara tsinkiya da lamarinsa ba sai da ya ga sun nufi kasuwar 'yan gwal. Ya fara ɗiba kamar zararre. Sarƙa da ɗan kunne da zobe da abin hannu. Sai ta haka yake ɗiba sai da ya ɗibi set 10. Kowace ta san ma miliyan. Dace hannunsa Abdul ya ce, "Haba abokina, wannan kayan sun yawa, ina za ka kai su? Ko so kake yayi da kai?" Murmushin gefen baki ya ce, "To ni in dai akan Yusra ne, kowa zai yi da ni, ai daɗi zan ji." Ya faɗa. Ai daɗi zan ji. Ya faɗa yana kallon mai kaya yana, "Malam, nawa ka ce total?" Kafin mai kaya yi magana Abdul ya ce, "Wallahi Rasul, ba za a siyi gwal ɗin nan duka ba. Guda biyu za a siya." Dariya ya ce, "Wai ya kake ma haka ne, wani irin guda biyu? Malam, ka rabu da ni, wallahi biyu sun yi kaɗan. Na ga dai idan ma kwalliya ce ni ne za a yi wa da su ko, saboda haka ka sama min lafiya." Girgiza kai Abdul ya ce, "Tun da ka ce haka to biyar sun yi." Zarar da Rasula ne zai yi magana Abdul ya saurin cewa, "An fa gama, kawai ka yarda." Babu yadda zai yi haka ya ɗau biyar suka juya suka bar wurin. Shirya ake yi ta kowane fanni domin an sa ranar da za a kai lefe. Lefen Yusra aka fara kaiwa, nan fa ƙura ta tashi domin naira ta yi kuka kuma an ga abin alajabi. Domin kaf cikin family na uwa da na uba Yusra babu wata wacce aka taɓa yi wa irin lefanta. Haka tsegumi ake ana wai wannan mijin da Yusra za ta aura aikin me yake yi, kuma wane ne baban shi? Haka dai aka gama tsegumi kala-kala aka baje aka tafi. Aka tafi kai na ya Abdallah. Shi ma babu laifi, baban ganin kai ya ƙoƙari sosai domin da kaɗan za a ce lefar Rasulan ya fi nasu. Da yake shi ya Anas a nan cikin gidan sai Yusra lefen yake. Babu batun kaiwa. Ko da aka tashi tsaye rana aka tsaye da ranar ɗaurin aure Lahadi ta sama. Shirye-shiryen biki kuma ya rage amare da angwaye. Rasulan, Yusra, Anas, Zainab, ya Abdallah da Faiza ga baki ɗayan suna zaune a falon baki na gidan su Yusra, kuma sun taru ne domin tattauna yadda shagalin bikin zai kasance. Rasulan ne kalli ya Abdallah, ya Abdallah, wani zai hana ka samu abu ka ce musu kawai a ɗaura auren wannan Lahadi, idan ya so satin sama sai a yi shagalin bikin. Ya Anas ne shi ke da dariya ce, "Lalle Rasulan baka da kyau. Kuma wanda abin ka sati 2 nawa yake?" Girgiza kai ya ce, "Wallahi ni biya yi min yawa gaskiya. Haƙuri na ya fara ƙarewa." Dariya ya Abdullahi ya ce, "Wallahi ne za ka iya zuwa da ƙafarka, ni ma na amince domin na fika ganin lokacin nan ya fi tsayi." Ba ta fuska ya sarrafe ce, "Ya wallahi ban yarda ba. Kana ganin ma sati 2n kwata-kwata sai rage mana. Ni fa da so nake a ƙara mana ko wata ɗaya ne. Sannan ai ta amma za a ce wai a rage." Ta ƙarasa hawaye yana zubo mata domin har ga Allah jikinta ya fara yin sanyi da al'amarin Rasulan. Ya Anas ne kalle ke ta, "Amma gaskiya Sira kina fama da kuruciya. Kin san ko me kike faɗi?" Ya Abdullah ne kalle ta ce, "A'a, so take wani a cikin mu ya zautu." Rasulan ya ce, "Wallahi da kuwa sai dai a yi na kowa daban-daban. Ni kan ba zan iya jurewa ba, kin ga sai a fara ɗaura namu, in ya so ko kwa biyo baya daga baya. Kuma sai dai a yi ta magana ni kuma na toshe kunnuwana." Isra'il su ce, "Suwaye za su biyo baya?" Rasulan na ce, "Ya Abdullah da ya Anas mana. Dan ni wallahi bujirewa zan ya ɗaura mana aure. Idan kuwa aka ce sai dai a neme mu a rasa, sai dai daga baya a ganki. Kuma ana tashi ganin ki sai dai a ganki da cikin bebi na." Ihu mai haɗe da kuka ya da sa tare da toshe kunnuwanta ta kifa kai a cikin kujera ta fara rera kukan shagwaɓa. Haba nan fa ya Anas ya samu layi yake tuntsira mata dariya. Ɓangaren Jamila kuwa tunda ta dawo ta zama wata shiru-shiru da ita, ko fita falo ba ta sanyi balle ta kai ta da fita waje. Yau ko tun safe da shirya ta zama kullum mota da wayarta ba tare da ta gaya kowa inda za ta ba. Ta fice daga gidan, ba ta zame ko ina ba sai ofis ɗin Rasulan. Yana tsaka da aiki kawai da ana kwankwasa ƙofar ofis ɗin. Ba tare da ya ɗago ba ya ba da izinin a shigo. Shigowa ta yi ba tare da ta sallama ba ta kujera ta zauna.
Sai da ta zauna sannan ya ɗauko da kai ya ganta cike da mamaki ya ce, "Jamila, ke ce?" Ta ce, "Ni ce. Ko da ka zaci bana duniyan ne?" Ta ƙarasa tana mai zabga mai rara. "No, ba haka ba ne. Kawai dai na yi mamakin ganin ki ne." Ta ce, "To ai ba Yusra ba ce. Na san da Yusra ce da ba za ka yi mamakin ganin ta ba." Murmushi ya ce, "Ƙwarai ko Yusra ai ta daban take da sauran mata." Nan da nan zuciyar Jamila ta sake gobula, ta ji kamar ta kashe Rasulan nan haushi. Bai san dama haushinsa take ji ba. Ta sake kallon shi a wulaƙanta ta ce, "Rasulan, kar ka gayan magana mana akan wata banzar yarinyar ka. Kuma kai kake ganin ta fi sauran mata, amma wannan ba kauye yarinyar taka me ta sani da har zaka dinga wani kuɗa ta gaban mutane?" Dariya ya ce, "Jamila, in dai so na irin naki ne, to ni dai ina nema a yi tsari da shi, domin sanin ki Jamila bai da amfani." Saurin mikewa tsaye ta nuna shi da yara ta ce, "Kai Rasulan, barka na gaya maka, wallahi ba dai ina tausaya maka ba, kuma ina son ka. Wallahi da an ce ka yi soyayya da Yusra, ko tunaninta ba za ka ƙara yi ba. Baka sani ba ne, don haka tun wuri ka iya bakin ka, in ba haka ba wallahi ka kasance cikin da na sani." Tsaki ta juya za ta ta je bakin ƙofa kira sunan da ta tsaya cak. Shi kuma ya tako har zuwa inda take, miƙa mata katin biki. Karɓa sai ta karanta kawai, sai ta sa kuka, ta yi da katin, ta buɗe ƙofa ta fita da gudu. Kwara ta shiga mota, wani irin gudu ta ringa yi kamar a filin Allah ta'ala take. Aiko bata ankara ba ta kan wata bishiya. Ta rake ta kan ta ya bugu da siyarin motar. Tuni ta sume bata san inda kanta yake ba. Mutane ne suka cika wurin domin kawo mata ɗauki. Ana haka wata zazzafar mota ta fakin, wasu samari biyu suka fito. Su ne suka taimaka mata suka kai ta asibiti. Da yake ba wani ciwo ta ba, aka yi mata dai abin da za a yi mata. Suka ɗauko hanya za su kai ta gida. Zubair ne ya juya ya kalle ta, domin tun da ya ganta ya ji ta yi mishi shi kam ya samu matar aure. Kallonta yake cikin tsanaki da zazzafar soyayya, da kallo ɗaya ta ɗarsa a zuciyarsa. Ita ma shi take kallo, don har ga Allah ta ji ya kwanta mata a rai. Tana musu kwatanciya suka kai ta gida, kuma bai saki damarsa ba har sai da ya fito da sirrin zuciyarsa ya gaya mata. Ita ma babu wani bata lokaci ta amince da kayan da ya mata. Magana da ya ta kan kama a tsakanin Jamila da Zubair, kuma har iyaye sun shiga ciki, kuma ba wani bata lokaci yake so a yi ba, da yake abin na manya ne, tun aka saka rana aka tsere lokaci. Yau bai fi saura kwana 3 bikin su Isra ba, yau din ma gabaki ɗayan su suna tare. Ya Anas ne ce, "To yanzu me kuke ganin za mu fara da shi?" Rasulun ya ce, "Ito dama akwai gurin da na tanada wanda za mu yi bikin mu cikin tsari." Ya Abdullahi ya ce, "Kusan shawarar da na yanke kuwa?" Suka ce, "A'a." Sani me zai hana tun daga ranar da aka fara biki, tun daga ranar da aka fara biki a samu malamai su ta sauka Alkur'ani har zuwa ranar ɗaurin aure. In ya so da yardar sai a yi dina, daga nan kowanne mu sai ya ɗauki matarsa tafi gidansu. Kun ga mun huta da yankai amarya. Ya Anas ne ya jinjina mutane ya ce, "Gaskiya ka kawo shawara mai kyau." Shi ma Rasulun ya ce, "Wannan shawarar taka ta haka za a yi." Ba ta da Yusra ce ta ce, "Haba yaya, ina ka taɓa ganin maza sun kai amarya? Ni dai wallahi ban yarda ba. Idan kuma su sun yarda shi kenan, wallahi sai dai a yi naku auren. Ni kuma na kwanta rashin lafiya sai na yi sati 2 sannan zan warke." Ta faɗa tana fashewa da kukan bakin ciki. Zan dole Sulan ya miƙe ya ce, "Ki wallahi ba ki ita ba." Saurin ƙarasawa yi ya dafa ya Abdullahi ya ce, "Ya Abdullahi, kai gaggawa canza shawara, don wallahi ban yarda ba, ba za a ja min masifa ba." Ganin yadda Rasulan ke neman zaucewa ya sa ya hani da dinga dariya har da hawaye. Ya Abdullahi ya ce, "Wato kai banda abin ka, sati 2 nawa yake? Sai a yi namu, idan ya so nan da sati 2 sai a yi naku." Zaro ido Rasulan ya ce, "Ashe ba ka ƙauna ta dama? To wallahi ba zai yi ba, dole a sake shawara." Ya Anas ya ce, "To kai tun da ka ce bai yi ba sai kai naka tsarin ko?" Gyaran murya ya ce, "Gaskiya kawai a gama biki ranar Asabar, a bawa mata amaran mu su kai mana gida, kowa ma ya huta kawai." Fa'iza ta ce, "Tab, yaushe rabon da a gama biki ranar Asabar? Dole dai ka yi haƙuri a gama ranar Lahadin kawai." Isra ya kalla ya ce, "Wato so kike sai kin wahalar da ni ko?"
Banza ta masa wata kula shi ba, nan suka mai da hankali akan abin da ya kawo su. Biki dai ya zo, kowa babu zama da yake a nan gida ba ke hidimar biki. Duk gidan ya kasa mai da hayaniyar 'yan biki. Tun da aka fara biki ake sauka Alƙur'ani. Kuma baban ganin kai ya ce babu inda za a je a kama a yi biki a filin gidan kawai ya isa, saboda shi kansa filin gidan ya yi wani babban hanshakin hall ɗin, kuma kullum cikin yini ake. Musamman mami ta saka aka ɗauko shuwarab take musu gyaran jiki da kuma ba su magunguna. Kwana 7 biki idan aka gama na sai Siraf ya raka ta gidan su Faiza ta mata. Amare sun haɗu domin duk inda suka girma kallon sa ake, domin irin su kyan da suka yi. A ranar Lahadi ne shaidu suka shaida ɗaurin auren amare da angwaye guda uku. Ɗaurin auren da ya tara al'umma da ba taɓa gani ba a unguwar Sharaɗa. Ko da mutane suka fara bajewa, Rasulan ne shiga ciki ya ce a kira muke Sira. Firkuwa ta ce ba za ta ba. Aka aka ta ce wallahi ba za ta je ba. Da kyar dai abokan ango suka jaye suka tafi da shi suna yi mishi dariya. Tun da aka ɗaura auren Yusra suke fawon kuka babu gaggautawa. Anti wuce ta shiga ɗakin ta jawo ta jikin ta ce haba Yusra, ki tuna fa auren ki aka ɗaura da Rasulan ba wani daban ba, kamata ya ce kina cikin farin ciki ba kuka ba. Mu kanmu farin ciki muke taya ki, bare kuma ke. Na Allah ki share hawa ki, kar ki sa mu ya ɓaci. Kuma ya Abdulaziz ne ya shigo ɗakin. Domin shi tun tana ba shi tausayi ta fara ba shi haushi. Yanzu kuma sai ya koma dariya take ba shi. Zama ya zuba mata idanu yana kalle yana suke ƙara narkewa kan cinyar antin tana shashsheka. Ya ce wallahi anti ke ce kika fara shagwaba yarinyar nan take wa mutane shagwaba. Babu ba abin da bata sani ba, munafunci ne kawai. Bayan yadda sai da ta rikita kowa a kan Rasulan, sannan yanzu zo tana yi wa mutane kukan banza. Ni wallahi da in take wannan kukan da tuni ta ji a jikinta, domin kuwa za ni ta gani. Anti Mawa bata kula shi ba, haka ta ci gaba da rarrashin ta har ta samu ta shiru. Misalin ƙarfe 4 na yamma motoci suke ta sintiri tsakanin gidan Sisira da Fa'iza. Ana kwasar 'yan mata ana kai su wurin dina. Bayan kwasa kowa ya rage daga amare sai angwaye. Tun da ga angwaye suke da tsaye suna jiran amara, amma su kuma sun ki fitowa. Gashi kowannen su so yake ga amarya. Jiya Rasulun ya kalli ya Abdullahi ce dan Allah ka shiga ka fito mana da yaran nan. Yaran nan da suke nema sai sun wahalar da mutum yanzu. Ni ba zan iya jura wallahi, sai na shiga da kaina na ɗauko matata mu wuce abin mu. Ya hana sarkin dariya ya dariya ya ce da ko ka taimaka mana sosai. Ya Abdullahi ya ce Rasulan sai dai fa mu yi haƙuri. Ka san mata da jama'i kuma ya zama dole mu bi su idan muna son ganin daidai. Ya sa kai ya shiga cikin gidan ya ce wa Anti Mawa haba da Allah. Wannan wani irin abu ne, ya za a bar mu a tsaye, su kaɗai fa muke jira. Kai Abdullahi ka fiye zumudi, yau fa za a kai muku su kowa ma ya huta. Juyawa ya fice, Rasulan ya ce a'a na ganka kai kaɗai. Shiru ya yi ba shi amsa, shi kuma Anas ya kalli Rasulan sai ya tuntsire dariya. Domin kuwa duk ya fi su zakewa da zumuɗi. Wani sihirtaccen turare ne ya doki kofofin hancinsa, a tare suka daga kai suka kalli amaran nasu. Wanda da kyar suke iya tara ƙasa saboda tsananin haɗuwa da suka yi. In ba ka yi musu asalin sani ba to tabbas za ka ce ba su ba ne, domin kuwa ga baki ɗaya sun canza kamanni kamar irin kyawawan larabawan nan. Yusra tana zuwa kusa da Rasulan wani abu ya faje kansa wanda bai san ko menene ba. Sai ya ji damuwa ce su kaɗai ne da sai ba abin da zai hana ya riko hannunta. Domin yadda ta yi mishi kyau sosai. Madadin haka sai ya sandar ya tsaye kamar mutum mutum ya sai da Anas ya bigi kafaɗarsa sannan ya firgi ya motsa. Jerawa kowannen shi da matarsa suka nufi cikin motocinsu wanda suka yi anko abin gwanin ban sha'awa. Gashi kalar kayan su shine kalar motar tasu. Motocin yan mata ne suka fara tsaya suka shiga sannan amare da angwaye. Ko da suka fito kowa riƙe yake da hannun matarsa. Ya Abdullahi ne yake riƙe da hannun Faiza, ya Anas hannun Zainab, sai Rasulan hannun Misra. Yana riko hannun da sauran fusga hannunta, sauran kallon ta Rasulan ne. Yana Isra me haka? Ta ce ni kunya nake ji. Ana kallon mu fa. Yace su waɗannan da suka riƙe hannun matansu ba a kallon su ne? Ta ce ni dai mu je. Wallahi Isra baki isa ba, ko ki bani hannunki ko kuma wallahi na ɗauke ki a jikina.
Sai mun je wajen zaman mu tukuna zan ajiye ki. Sanin tsaf zai iya aikata ya sa ta miƙa mishi hannun, shi kuma ya mishi kyakkyawar riƙo sosai kamar za a ƙwace mishi hannun. Suna shiga aka fara gabatar da jawabi. Aminan angwaye suka fara gabatarwa kafin kuma aminan amare. Nan dai dina ta fara ɗaukan zafi domin an ci an sha, wasu ma har da guzuri. Masu sha'awar rawa kuwa sun shiga sun tattaka abinsu. Can kuwa Isra hankalinta ya fara tashi ganin magariba ta kawo kai, kuma ana tashi sai gidan miji. Ai kuwa tunawa ya fara ambaliya cikin idanuwanta. Shi kuwa Rasulan sai washe baki yake yana juyowa ga mamakin sai ya ga ashe Isra kuka take. Bai saurari komai ba, bai kula kowa ba, kawai ya riƙo hannunta suka fita inda motocin suke. Ya buɗe mota ya zauna da ita, sannan shi ma ya shiga. Bai zame ko ina da ita ba sai gidan daɗin sa na GRA. Yana fakin ya fito ya zagaya inda take buɗe ya ɗauko ta kamar wata 'yar bebi, ya sa kafarsa ya tura murfin motar. Kai tsaye falo ya nufa da ita ya ajiye a kan kujera ya tsuguna a gabanta yana murmushi. Ya ce so nake ki huta kafin a jima a kai min ke cikin ɗaki na, domin kin san a yau zan yi bacci har da munshari, burina ya cika. Gani ga matata. Ganin ba za ta yi mashi magana ba ya sa ya faɗa ban ɗaki domin ya watsa ruwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.